A wani ƙoƙari na inganta ɓangaren ilimi a yankin, Majalisar Ƙaramar Hukumar Kajuru ta karɓi kayayyakin koyo da koyarwa daga Hukumar Bada Ilimin Bai Ɗaya ta Ƙasa, wato UBEC, tare da haɗin gwiwar Hukumar Bada Ilimi Bai Ɗaya ta Jihar Kaduna, SUBEB, domin rabawa makarantun firamare da ke yankin. Yayin ƙaddamar da rabon kayan a sakatariyar ƙaramar hukumar da ke Kajuru, shugaban ƙaramar hukumar, Mr. Dauda Madaki, ya bayyana wannan tallafi a matsayin abin a yaba wanda zai ƙara inganta ilimin firamare a yankin. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da rabon kayan, shugaban ƙaramar hukumar Kajuru, Mr. Dauda Madaki, ya ce wannan shiri na nuna ƙudirin gwamnati wajen inganta harkar ilimi, musamman a matakin firamare. Madaki ya yaba wa gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, bisa goyon bayan da yake baiwa a harkar ilimi a Kajuru, inda ya ce malamai a yankin sun amfana da ƙarin albashi tare da ƙara shekarun ritaya daga 60 zuwa 65.
To, muna godiya wannan kayan da an kawo, musamman teacher, ku tabbatar kun ba ma yara za su yi amfani da shi. Muna godiya, wannan gwamnati ya kara ma teacher salary, ya kara ma health worker salary, kuma ababe na nan suna zuwa. Muna roƙon Allah, ni a wajena gwamna ɗina ya bani bashi, akwai riba. Lokacin zabe, teacher ku ne masu zabe. Kun san abin da ya faru a baya, an kore mana teachers.
Shugaban ƙaramar hukumar ya kuma umarci shugabannin makarantu da su tabbatar da halartar malamai akai-akai tare da kiyaye lokaci a makarantu daban-daban.
Addu'a na da fata na, wannan kayan zuba amfani, gobe yara ɗin nan ma su fito. Dukan mu nan muka yi makaranta. Ni ma a Kufana na gama, da na gama ne na wuce Lagos. Kuma ina da abin farin ciki, throughout this year ba mu ji bandit sun kama teacher ko ɗaya ba.
Ita ma da take jawabi, sakatariyar ilimi ta ƙaramar hukumar Kajuru, Mrs. Joy Bulus Simon, ta bayyana cewa rabon kayan zai rage wa iyaye marasa ƙarfi wahalar samarwa 'ya'yansu kayan makaranta.
This responsibility would have been carried out by various parents, but the government took it upon themselves to provide, to make teaching and learning easy for our children.
Ms. Joy Bulus ta yaba wa ƙaramar hukumar Kajuru da kuma gwamnatin jihar Kaduna bisa wannan tallafi, sannan ta shawarci iyaye su ƙarfafa wa 'ya'yansu gwiwar kula da kayan yadda ya kamata. Ta kuma yi gargaɗi cewa duk wani malami da aka samu yana sayar da kayan zai fuskanci hukunci. Kayayyakin ilimi da aka raba sun haɗa da littattafan rubutu da na karatu da kuma jakukkunan makaranta da sauran kayan koyon karatu, waɗanda za a raba wa makarantun firamare guda bakwai a faɗin ƙaramar hukumar. Ƙarshen rahoton kenan. Hajara Abubakar, Keffi.